Wallahi ko Sharifi, ka dai duba irin yadda ake bin mu barima bayan barima, ake kwankwance mu sanka sanka. An fara abun nan tun daga kan raba ko kuma korar waɗanda suka je taron malam. Idan suka je wajen damo sai a kore su, har ta kai ba ma zikirin damo ɗin ba, a'a, masallaci da mahaifin malam ya gina shi, Kanzul Muɗalsam. Mun je sallar Juma'a aka kori Alhaji Jamilu Mai Kaset, saboda duk Juma'a da babu wata ala da take isar da saƙon Maulana Amirul Wa'izina. Bayan an ɗauke jawabinsa daga wannan Ray Power wanda yake mai taken Madubin Shiriya. To sai zamanto mun buƙatu da mu riƙa jin maganganun Maulana Amirul Wa'izina, ba inda za ka samu sai sautin zikiri wurin Alhaji Jamilu Mai Kaset. Allah ya saka masa da alkhairi. Idan an fito daga Juma'a, to nan muke taruwa, kuma mafi yawan cikar Kanzu almajiran Maulana Amirul Wa'izina ne. Nan za mu taru mu ji saƙonni, masu sayan kasa su saya, mu mu yo gida. Tun kafin mu fara zuwa karatun gunya kenan. Kuma su abin da ba su sani ba, lokacin da ake ƙoƙarin rufe Maulana Amirul Wa'izina, ma'ana muryarsa, a lokacin kuma ake ƙara tono shi. Maulana Amirul Wa'izina ya daɗe yana yin wa'azi, to amma shuhurarsa a lokacin Jafar. Jafar da izo yana Jami'atul Madina yake alwashi cewa idan ya zo Najeriya sai ya baje da'awar gidan Ƙadiriya, ya yi musu busu-busu, ya rusa su. Da wannan Jafar ya dawo, da wannan burin ya dawo daga Jami'atul Madina, da izo ya ji makwi, kamar yadda Maulana Amirul Wa'izina yake cewa, kada ka kalli rauni na, ba za ka gane ni waye ba ne, sai ka rufe hannu a kaina, sannan za ka ji abin da zai gallabe ka. To wannan ta sa a kaɗan kenan daga ɓangaren masu ƙoƙarin rufe shi ko rufe muryarsa, kamar yadda gwamnati yanzu take ƙoƙari, ba wani abu da ta yi illa irin tallata Maulana Amirul Wa'izina. A wancan lokaci da muke zuwa Kanzul Muɗalsami, Maulana Amirul Wa'izina duk ranar da ije Kanzul Muɗalsami, to kallo komawa sama yake. Ƙaribu zai shigo masallaci ya fita, ba wadda idamu da shi. Amma idan aka ce ga Maulana Amirul Wa'izina, sai kallo i koma kansa. Maulana Amirul Wa'izina da ya fahimci haka, idan ya shigo baya shigowa masallaci, sai i koma can baya wannan rumfa da malam ya yi ta yamma, inda ake taron maulidin Ƙadiriya, ma'ana maukibi kenan, inda ake jawaban nan. Nan malam yake komawa ya zauna. Amma duk da haka Ƙaribu bai ga karar da malam yake masa ba, sai da ya sa aka daddake mu a Kanzu, aka faffasa sifikar rediyon Alhaji Jamilu Mai Kaset. To daga wannan ne Maulana Amirul Wa'izina bai kasa a gwiwa ba, sai ya gaya wa Sarkin Kano. Sarkin Kano ya gaya wa Sarkin Kano yake cewa, Allah ya daɗe da ran sarki, na fahimci fa saƙon da Allah yake bani game da wannan fitintunu da suke faruwa. Ya ce ga abin da aka yi wa almajirai na a Kanzu. To amma abin da nake nema, ina neman izini a wurinka, kai min izini zan gina masallacin Juma'a nawa. Sarkin Kano ya ce bayan izini da na yi maka cewa ka je ka ci gaba da ka je ka gina naka masallaci, kuma ina umartar ka da cewa idan an fara gina masallacin Juma'a ɗin nan kada ya tsaya, kar aiki ya tsaya. Wanda sarki ya zo ya yi farin ciki sosai, ya yi abin da bai taɓa yi a wani taro ba. A nan ne ya zo ya ɗauki tagwayen masu ga Wambai, mai girma Wamban Kano, ga manya-manyan muƙarraban sarki, 'yan majalisar sarki. Tunda na ce Wamban Kano na gama da 'yan majalisar sarki, shine shugaban majalisa ta sarki.
Amma bai ga ya baiwa kowa tagwayen masun nan ya riƙe ba, sai Maulana Amirul Wa'izina ya bashi. To wannan magana ce. Aka gina masallaci cikin izini, kamar yadda wannan gwamna Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, Honorable ko in ce mai girma Kwankwaso, ya ba da wannan wuri da izini, kuma ba mutum ɗaya ya baiwa wannan waje ba, mutane da yawa duk suka sayar. Na Maulana Amirul Wa'izina ya ƙi sayarwa, ya ce ba na aka yi kuma Allah ne ma zan baiwa. Aka gina masallaci cikin izini, aka buɗe masallaci cikin izini, komai. Maulana Amirul Wa'izina bai taka dokar kowa ba, barankata ne ta jihar Kano. Sai zamanto cewa a hajatu fi nafsihi a ƙoba ƙafaha. Dama ita gwamnati abin da yake ranta da daɗewa tun hawan Ganduje ƙwace wannan waje namu. To kuma a yanzu ma wannan ƙwace bai ƙwatu ba, an yanka ta tashi. Me yasa na ce an yanka ta tashi? Allah baya barin zalunci, ba a baiwa Allah kyauta kuma a ƙwace, ba a yi wa Allah zobe. Duk wanda yi wa Allah zobe, wallahi tallahi sai an ga wallansa. Saboda haka wannan ai da'awar kafi, kamar yadda ka faɗa, mutane da yawa sun rayu ba ita, amma dai haƙiƙanin gaskiya a cikin ƙwai akwai wani abu da ake kira gwaiduwa. To addinin Musulunci ba da wata gwaiduwa wacce ta wuce da'awar kafi, domin ita ce ta ɗauko saƙo na gidan Annabi kwabo da kwabo ba tare da yi wa Annabi tawaye ba. To Allah isaka da alkhairi a Sharifi, na riga na tsawaita, kuma abin da nake so ga 'yan uwa, an ɗauki hankalinmu gaba ɗaya game da lamarin siyasa. Don Allah wannan saƙo nawa a tura shi kowanne group, mu dawo da hankalinmu akan siyasa. Saboda idan ka ga kurma yana gudu, to kada ka tambaye shi meye ya faru, ka daure ka fi shi gudu. Idan kun tsira sai ka tambaye shi kai meye ya samu gudu, sannan sai ya gaya maka. Amma idan a cikin gudun za ka tambaye shi meye ya faru, to wannan i koro shi ɗin nan zai zo ya cinye shi, kai ma ya cinye ka, wa iyazu billahi. Kamar yadda aka kaɗa akalan siyasa cewa zaɓen Tinubu za a yi. To akwai waɗanda 'yan kafi suke da jahiltar, ko in ce muke da jahiltar gane irin ƙulle-ƙullen da aka yi a wannan zaɓe mai zuwa. Ko shakka babu abin da suke nufi duk fa lokacin da aka ce Tinubu ya hau, to ku sani cewa gwamnan Kano zai yi wahala ba su baiwa Nasiru Gawuna ba, domin naɗi za su yi. Yadda muke ta jin labarai a gefe can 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 da can, ko me za a yi, duk da kowa ya san cewa ba a yin Nasir Gawuna a Kano. Kowa ya san cewa kafirin baƙin jinin da Abdullahi Ganduje yake da shi a Kano ba zai sake cin zaɓe ba a Kano. Ya isa ka yarda da magana ta irin yadda tun daga farkon garin Kano ka je har kasuwar Dawanau a cikin garin Kano ba za ka ga mashin ɗaya da hoton Ganduje ba. Wannan ya nuna cewa ba a yinsa, ba a yinsa, shi ma ya san ba a yinsa, ba a yinsa, amma a hakan suka dage don dole ya sun ƙaƙaba mana Tinubu. To kafawa kuwaye, idan kuka zo ba zaɓen shugaban ƙasa, lalle ilalla ku zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a shugaban ƙasan gobe insha Allahu. Zaɓen mutum ɗaya yana sa a ci nasara. Shi kuma zaɓe idan za a yi shi, kar ka kalli cewa wane baya yin wane, wane baya, kai kanka za ka kalla, ka ƙaddara kai kaɗai ne za ka kawo wa ɗan siyasar ka cin zaɓe. To saboda haka dan Allah a dage, a daure, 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 a cije, a cije. Dukkan wannan zaɓe namu mu mai da shi tamkar su finu ce za a gabza ta a garin Kano, mu hana idanunmu bacci, duk wata basira da Allah ya bamu da dabaru irin na salo na yaƙi a yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.